Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da zuwa wannan YouTube channel nawa mai suna Mai Data Teach TV. So in yau ne farkon zuwa, ka ƙoƙari ka danna mana subscribe, liking, comment da dai sauransu. Gashi nan za mu shiga cikin update ɗin da muka kawo yau. Gashi nan a kamfani na Tesla Now. Ma'ana duk wanda ya san kamfanin Tesla ya san kamfani ne na Elon Musk. Ma'ana mai kuɗi ake zuwa ɗaya kuɗi. So mun shiga ciki, ba masu bidiyon ya zai shi sa muke ɗan yin abin da sauri. Ga wani guri an ce recharge, sorry, announcement. Ga wani guri recharge, withdraw, help center. So da ka shigo, wannan shine package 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 ne dai, ga su nan, ga su nan dai, ga su nan a nan ƙasa, ga su nan har da tun daga 3,000 na masu ƙaramin ƙarfi kenan har ₦2 miliyan. Na miliyan 2 za ka rinƙa samun 190,000 da ₦80 a kullum. Ga su nan dai, in ka shiga dai za ka duba ga wanda za ka yi. Ga na ₦3,000, ga kuma dai na 10,000, abin da ka rinƙa samu ₦384. Minimum withdrawal naira dubu, oh sorry, ₦500 shine minimum withdrawal, amma su ɗau charges na 10%. So wannan kun ga dama ce mai kyau. Sannan kana buƙatar customer service, yana nan gurin. Sai ka shiga ka je kai mai magana. Ga wani guri nan an ce income, fund, share da kuma me. So za mu fara da me. Aha. So nan me shine kun ga recharge, withdraw, bank card, bill. So sai mu shiga recharge nan inda za ka sa kuɗi kenan. Ana sawa 3,000, 10,000, 20, 50, 100, 200, 500, miliyan 1. So kun gani ko? So sai ka zaɓi kuɗin da kake so kamar haka. Mun ɗauki 3,000. Sai ka zaɓi payment method, da wanne kake so ka biya, da wannan Fast Pay ko SHP. Sai ka zaɓa, sai ka biya da shi. Sai ka danna deposit, ma'ana za ka biya kenan. Wannan kuma shine bidiyo tutorial yacce za ka yi in baka gane ba, instruction kenan. So da ka saka kuɗi, kun ga recording kuɗin da ka taɓa sa a nan za ka gansu. Kun ga na taɓa sa ₦3,000, wanda shine yanzu na saka, amma nan gaba zan yi upgrading Allah yadda. Wanda ni na riga da na yi withdraw, shi yasa kafin da ban yi withdraw ba sai ban yi bidiyo ba, amma yanzu na yi withdraw, na yi bidiyo. Gashi nan kun gani, sun ce withdrawal time is Monday to Friday from 10 a.m. to 6 p.m. The arrival time on working days is within 2 days and the actual arrival time is subjected to the bank to bank. Yeah. So ga kuma number 3, upload a picture of successful withdrawal to get what. So ana so ne withdrawal ɗinsu yana kaiwa kwana 2, ma'ana 48 hours kafin ya zo. In kai withdrawal, in kai Monday sai Wednesday. Allah ya da safe kuɗin ka zai zo. Ga nan gurin abin da ya cire, amma kun ga ainihin abin da ya zo banki na inda nake showing ɗin nan ₦1,116 saboda percentage da suka ɗauka na 10%. Na kuma yi uploading kuma na samu reward. So in na zo my bill, shine da abubuwan da na taɓa yi a cikin abun. Ga kuɗi na, ga shi nan abubuwan da na sassamu. Wannan da earning ne da nake zuwa na yin receiving. Zan nuna mana yacce ake receiving. Ga withdrawal ɗina ya fito. Wannan kuma uploading ne da na yi, na samu ₦30. Duk uploading abu ne dai da ba wani kuɗi sosai ake samu ba, amma kaɗan ɗin kuma sun fi masu yawan saboda abun mai kyau ne ya daɗe. Ga app downloading inda aka ɗauko app ɗinsu, ga about us inda za ka shiga ka ga bayani, ga komai da komai dai. Bari mu ga about us. Kun gani dai, wannan bayani ne wanda in mutum yana so sai ya karanta. Nan kuma inda za ku saka bankin ku ne za ku cike. Bari mu ga, ni already na cike ne. Zan dai nuna muku, kun gani. Nan the minimum withdrawal amount is 500. When your account balance reaches 500, you can withdraw. The withdrawal time, ga dai instruction ɗin. The withdrawal time, aha, you can only withdraw money once a day. So ɗaya ka iya cire kuɗi a rana. If there are too many withdrawal requests on the platform, there may be delays. You can contact the online customer service staff to the floor to the pro, sorry, to the platform for inquiries. A 10% withdrawal fee will be deducted when applying of withdrawal. If the withdrawal fails or the withdrawal review is rejected due to the unpredictable reason, your withdrawal will be refunded to your platform wallet. So wanda bayanai ne gaskiya, sai mutum ya tsaya karanta yana so. So gashi dai ni dai banki na na saka. So wannan shine. So inda za ku je kuma ku samu ku rinƙa receiving na kuɗin ku shine income. Ba ma son bidiyon ya tsayi ne, shi sa muke hanzari. Da awa ɗaya ₦4 aka rinƙa samu. Gashi nan kan 3,000. Wancan ya fi na dubu kamar goma dai haka. Sai kai receiving successfully. Ga kuɗi na nan ya hau, za ga wajen ina ga 360 da wani abu, ga ya canja. So shine a taƙaice. In yau ne farkon zuwa, kai ƙoƙari kai mana subscribe, like, comment da dai sauransu.